Wannan mutumin ya mutu a hatsarin mota. Bayan mutuwan shi, ya rikida ya koma zuwa waya. Kan shi ya shiga kyamara, ya ɗauka hoton sama, ya haurar da shi a yanar gizo. Ya koma zuwa wayar hannu, kuma zalla 15% ne ta rage a wayan shi. Yana neman ne wanda zai zo ya taimaka shi. A ƙara location ɗin wurin da yake, ya sa ƙara cewa duk wanda ya samo shi zai mai kyauta babba, amma mutane suna ganin wannan ai wasa yake yi. Gari wayar ta dawo zuwa 3%. Wani yaro ya tsinta wayan, ya kai shi gida ya sa shi caji. Maki ya yadda ya ga wayan ya buɗe kanshi da kanshi. Razana yayi da ya ga haka. Sai wayar ta shiga wajen searching, he ta rubuta, "Ni suna na Jane, mallakin babban wannan kamfanin fasaha." Kawai dan ya gan akwai wani mai controlling ɗin wayan nan. Kawai mutumin ya ce to ya turo mai account number shi ya sa mai kuɗi. Nan kawai yana sawa ya turo mai dala miliyan 10. Yaron nan ya yi matuƙar farin ciki. He wayan ya rubuta, "Idan har zaka taimake ni, zan baka dala miliyan 100." Yaron ya ce, "Idan har lallai kai ne wannan mamallakin kamfanin, to ka ban aiki a can man." He mutumin ya ce to ya bashi shugaban kamfanin gaba ɗaya. Shiga ɗan damuwa, ya ce ai ba wanda zai yarda da shi. Ya ce kai kaka damu, ka bi abin da na ce ma. Hari dai ya je supermarket ya siyan ma kanshi suit na alfarma, kuma babban gida, yana jin daɗin shi. Safe da ya zo ofis ɗin, kowa rusuna mai yayi na ban girma. Ya tsaya ya ce bai san jabin ban girma, a yi aiki kawai.
Yarinya kyakkyawa ta zo gaban shi, ta ce ita ce sakatariyan shi.
Da ya shiga ofishin shi, gaba ɗaya ya cika da mamaki domin wurin ya yi bala'in kyau. Ya ce yaron ya je gidan shi, yana so ya ga iyalin shi. Nan kawai ya ga wanda yake mai aiki ya sa iyalin shi cikin mota, ya danna motan da sauri shi yayi, domin ya san akwai abin da yake tafiya ba daidai ba.